Idan Allah ya yi ka baƙin mutum, to ka gode wa Allah. Duk wani baƙin musulmi, musamman ma 'yan arewa, mun ɗaukaki soyayya da ƙauna mun ɗora wa Larabawan nan. Duk wani abu da ya shafe su, kai har al'adarsu, mun ɗaukaki soyayya mun ɗora mata. Amma su kuma idan kana neman mutanen da suke ƙyama, suka tsana, ba sa so, to wallahi baƙaƙen mutane ne. Tabbas ba dukansu ba, amma na farko ku fara tambayar duk wani wanda ya je Saudiya, umara ne ko hajji, mawuyaci ne mutum ya je ya dawo bai fuskanci ƙalubale ba saboda shi baƙi ne. Ni kaina nan Laraba sun ƙi haɗa sahun sallah da ni saboda ni baƙi ne. Muna tsaye da Balaraban ya haɗa ƙafa da ɗaya farin mutum na ɗaya ɓangaren, ni kuma na ɗayan shi ki haɗawa da ni. Ba sau ɗaya ba sau biyu ba. Kai ba ma wannan ba, duk wanda yake zaune a Saudi Arabia ko yake sana'a a Saudi Arabia, ku tambaye shi ya gaya muku halinsu na gaskiya. Mu fa duk soyayyar da muke nuna musu wallahi albarkacin addini ne. Albarkacin addinin Musulunci ne kawai. Kuma abin zai ba ku mamaki da suke kutuboli da addinin Musulunci, suke cusa kansu a wajen Turawa, cusa kai ba kwarjini. Ka ga da googling most racist countries in the world. Ka gani na farko Qatar, ka ga Saudi Arabia ta uku, ka ga United Arab Emirates, ka gan su? Kuma wallahi ba ƙarya ake musu ba, ka tambayi wanda ya je Saudiya ko ka tambayi wanda ke zaune a Saudiya, kai ka duba Google ma zai baka ansa. Kai tsabar son da muke wa Laraba, har idan muna misalin ke ce muke kun ganta kyakkyawa kamar Balarabiya. Wai an yi bikin haska fina-finai na duniya, an hasko Balarabe yana runguma Balarabiya, mutanen mu suna ta mamaki a Saudiya, a Saudiya. Mutanen mu gani suke idan ka ce mutum Balarabe ne baya saba Allah, shi komai nashi daidai ne. To wallahi ƙarya ne, kai dai kawai duk inda kake kawai ka bauta Allah. Wani saba Allah da ake a Saudiya ma wallahi ba a yi a gida Najeriya.